Bismillahirrahmanirrahim. Hariji, babi na 25. Ki huta kafin ta yi magana ya kashe wayar. Wani tsam ta ji a ranta, kar dai har da ita aka ɗaura auren. Jimawa kaɗan sai ga 'yan uwa da abokan arziki suna shigowa yi ma Umma murna, auren yara biyu a zamanin nan ba wasa ba. Ki gode Allah, amma ita Ummi ko da na ji an ce tarewa sai daga baya ko? Amma kawu ban fahimce ka ba, auren Hajara ne fa kaɗai ban da Ummi. Na ji kana ambaton mene? Ha da Ummi ko ba ita ne Ummu Kaltume ba da wani Adnan. Dafa ƙirji ta yi ta rafsa salati. Ta soma ƙwalla ma Ummi kira. A tsorace Ummi ta keto jama'a zuwa ɗakin Umma. Ko damuwa da 'yan mata murna ba ta yi, ita dai fatanta a ƙaryata mata auren Adnan. Ummi ni za ki munafurta wato dama duk shige da ficen nan da suturu da kike ta ɗinkawa duk anko da amarya saboda kin san da ke za a yi bikin nan. Wannan baƙar wutar cikin naki yaranki za ki cuta. Ma ga yanda zai iya jimirin jiranki har ki yaye 'yan biyu, yanda na gansa tamkar jikinsa yana hannu. Kin siyo wa kanki tashin hankali, ni tashi ki bani waje. Umma tsaya ki ji, ni fa ba ruwana, je ki kawai. Wucewa ɗaki ta yi ta kwanta ta cire ɗankwalin kanta ta fara firfita cikin tsananin damuwa. Mai zai sa in auri Adnan? To amma meye aibinsa? Anya? Wash to ai kuma abin farin ciki na ne yau na samu cikan burina, tunda ya ce ba zan tare ba sai na yaye su Hibban. Hmm. Tun daga yanzu ya kamata in natsa kaina, wato shi ma Adnan hariji ne irin Kuliya, tunda na ji Umma ta ambata min ai abin ya kai intaha. Na gode Allah, zan fatan Adnan ya zama hariji daidai jininmu jinin jarumtaka. Hmm. Adnan suna amsar aure da danginsa suka zo har gida suka yi godiya, bai nemi Ummi ba don ya san zuwa yanzu tana cikin fushi da shi. Haka suka ɗauki flight zuwa Abuja, a gidansu suka huta. Ma'aikatan wani expensive hotel suka yi entertaining ɗinsu da next day suka koma cikin farin ciki. Aka bar Adnan a Najeriya. Yana ƙoƙarin buɗe companies guda biyu a nan Abuja, ɗaya a Kano. Ya siya gida madaidaici with the intention in ya zo Kano yana sauka a nan da yarinya da ya rinƙa sauka a hotel. Don sosai yanzu yake son zaman Najeriya ba kamar da ba. Ummi sai yamma lis ta fito fushi take yi da kowa. Ta shirya za su tafi kai amarya Hajjo. Wife kar ki fitar min fa da babies, kai amarya. Be in your room, ke ma amarya ce as you know, so za mu yi waya anjima. Wani takaici ne ya zo mata wuya. Wai Adnan ke commanding ɗina on yanzu kar in kai Hajjo ɗaki. Ya yi min adalci kenan? Shiru ta yi kurum ta janye mayafin kanta ta zauna da bas a kujera tana jan hanci. Ya dai amaryar Larabawa, taso ana jiran ki cewar Uwale. Kwaɓa-kwaɓa ta yi kamar za ta yi kuka wai ba za ni ba. Dariya suka saki har da Hajjo, a haye wato Adnan namijin duniya ne. Tun yau ya fara gwada ikonsa. No worry 'yan matan Adnan a bi lafiyar garau a sha love, kuma a kwantar masa da hankali da dirty talk. Harara ta bankaɗa masa aka ce maki ni ku ne. Adnan kam ɗaukar wayarsa in ya yi kamar zai kira lambar ta sai gabansa ya faɗi. Kar ya kira ta ta ƙi picking. Ƙarshe dai ajiye wayar ya yi yana jin wata irin azababben feelings. Wai fa ni ango ne. Matsayina na saurayi an cuce ni a ce ba zan freaking virgin a yau ba, after tsawon lokacin da na ɗauka ina jiran zuwan wannan ranar. Bayan kwana 5, Hajjo na kwance ta kishingiɗa a kan kujerar falon da ya haɗa ɗakunan ita da uwar gidanta. Chat take yi da Uwale tana ba ta labarin rashin samun satisfaction da ba ta yi da Ciroma. Da ta ga typing ma ba za ya yi mata ba voice ta kama yi. Anty Uwale wallahi idan har Ciroman ya gama kwana a ɗakina ban ji daidai ba zan fara bin samarina. Saboda gaskiya ina ƙwaruwa. Kin gan ni ko maimakon in yi kyawun amarci duk na zuƙe kishiya da yaranta suna wuce ni suna min kallon raini. Gaskiya na gaji. Ina buƙatar 'yanci in mallaki Ciroman da gidan nan kakaf sannan in mallaki abinsa ai dai kin gane. Ke da Allah kar fa ki manta da sa'ar uwarki kike kishi. So don't think za ki kaɗa ta kamar yadda cikin sauƙi na kaɗa tawan. Ya rage maki ki natsu ki yi mata biyayya ki ƙwace mijinki cikin sauƙi. Game da gamsuwa zan ba ki magunguna in ya sha mai anguwarsa za ta daɗa girma ta kumbura ta ƙara tsayi sosai za ta ƙayatar da ke. Sai jin daɗi, sperm madarar sunna kina masa sucking a bed, bathroom a kitchen ai within no time jikinki zai fara glowing ki ƙara haske da fresh gangariya wanda ba irin haɗinsa a kanti. To anty faɗa min wallahi yau ma zan fara masa. Shi ma fa ya fara damuwa yanda zai ga in mun gama aiki ina riƙa kuka ya san ba na samun gamsuwa. Bayan wata 5.
'Yan biyu sun yi wayo sosai har sun fara kama abu suna tsayawa, sai su wuni suna wajen naninsu ko kakansu, tsakaninsu da Ummi shan nono shi ma lokaci zuwa lokaci, wai kar nononta ya zube. Da haka Ummi ta samu damar hutu sosai duk da hutun ba ya mata daɗi kullum tana gida ba miji ba aiki ba karatu, sai ɗan karen kewa da feeling duk a kan Adnan, amma har yanzu ta ƙi sakin ma Adnan fuska. Sau biyu yana zuwa kafin ya tafi Madina amma sam ba ya ganin fuska, shi har tsoro-tsoronta ma yake ji. Bai san dalili ba, ko duk cikin son ne oho. Da dai ya ga Najeriya ɗin ta yi masa ɗaurin minti kurum sai ya koma ƙasarsa, with the intention sai Ummi ta yaye 'yan biyu. Sai dai bai yi wata guda ba ya kuma dawowa. A gidansa na Kano ya sauka duk da ba ya son atmosphere ɗin amma saboda Ummi ya fara tursasawa kansa zaman Kano. La'asar sakaliya Ummi tana zaune a tsakar gidansu. Hira suke yi jifa-jifa da nanin su Hibban. Su kuma 'yan biyun suna ta wasa a cikin motocinsu. A gefe guda kuma Ummin tana sauraron wa'azin Malama Jamila malamar mata. Saye take cikin doguwar rigar atamfar sufa ya ɗan kama ta a sama, an buɗe shi sosai daga ƙasa. Ta ɗan yafa ɗankwalinsa, ba ta daɗe da wanka ba sai zuba ƙamshi take yi. Wani yaron maƙocinsu ne ya shigo gidan ya zo har gabanta ya duƙa. "Anty ina yini, wai kin yi baƙo." Zaro ido ta yi, "Ni kuwa?" "Eh, ke ya ce, je ka ce ba ta nan." Adnan shiru ya yi yana nazarin maganar yaron, ta ce wai a ce ba ta nan. Mean tana nan kenan. Godiya ya yi wa yaron kasantuwar hannunsa ba kuɗin Najeriya ya sa ya ɗebo kwalin cakulet da kallo-kallo na wasan yara mai hoton aikin hajji da sauransu ya ba yaron. Ai kuwa yaron da tsallen murna ya wuce gida. Wayarsa ya ɗauka ya saka layinsa na Najeriya ya lalubo lambarta ya kira ta. Sai da ta kusa tsinkewa sannan ta ɗaga. Iyalan 'yan zuciya, ka kuma dawowa ne? Haka ake tarbar miji Kulsum? It's alright, ina mota ki zo ki shigo da ni in gaisar da Umma. Gidan baƙonka ne? It's too early mu fara gardamar nan tamu, kin maida ni abokin wasanki. Ki fito, zo ki shigo da ni. Ni siriki ne, ya fashe da dariya yana tauna leɓensa na ƙasa, yana wasafa mugunta a cikin ransa. Sai ka ce man please, please darling. Yau za a yi ruwa da ƙanƙara na yi commanding ɗinka ka bi ba tare da gardama ba. You have something in your mind. Kai kai na haɗu da ƙoƙi sarkin iya yi. Ke wai shekarunki nawa? Shekara 19 fa kike. Kai kuma 99 years ko? Kar ka bari in fito in same ka. Cike da nishaɗi ta shige ɗaki, kallon kanta ta yi a mirror a sarari ta ce, ai zan iya fita a haka, bari in ƙara turare. Ta saka turare nau'i-nau'i ta ɗaura mayafin da ya shiga da kayan ta fito. Ɗakin Umma ta leƙa. Umma na kwance a sallaya tana murza rediyo tana nemo tashar FM. Umma ga Adnan nan ya zo wai zan je in shigo da shi ku gaisa. Ke dai ba ki da ta, mijinki kike kiran sunansa anya? Da gudu ta fita zuwa hanyar ƙofar gida. Sam ta rasa dalilin da ya sa ta raina Adnan, sam ba ta masa kallon miji. Bakin motar ta je ta ƙwanƙwasa gilashin da yake tinted, sannan ta ciro wayarta ta fara kiransa har ya zo ba shi ne ba. A slow ƙofar mai zaman banza ya buɗe sannan ya nuno mata screen ɗin wayarsa, inda emoji ɗin heart suke ta karakaina alamar kiranta ya shigo. Wannan ne sunanta da ya yi saving da shi. Sannan ya kashe mata ido ɗaya ya ɗan yafito ta. Kamar ba za ta shiga car ɗin ba har ta yi ɗan jim sai kuma ta shiga. Ta bar ƙofar a buɗe ta ɗan gyara zamanta. Barka da sauka, ya hanya, ya ta'al ta'al, ya faɗa cikin sigar zolaya. Murmushi ya yi, "You look take away baby, wato yaran namu kike wa tsokana." Hmm. Ta iya cewa saboda murfin motar da ya rufe kansa. Da sauri ta tsuke fuska shi kuma key ya yi wa motar ya fara haramar barin wajen. Ina za ka da ni? Matsalar ki ce da zuci. Wanna show you something. Hmm ta sake cewa amma duk ta tsorace sosai ya gane hakan, don haka ya ɗan guntsa dariya. Ina su Hibba da Hibban ɗina? Turo baki ta yi da kumburarren kumatu ta ce suna barci. Kamo hannunta ya yi ya fara shafawa a hankali yana saka idonsa cikin nata. A take ta ji wani yar a jikinta. Da sauri ta fisge hannunta daidai nan suka ji ƙaran vehicle suna masu horn ta bayansu sakamakon yadda yake tuƙi. Maiya haka za ka kifar da mu ne? Sosa ƙeya ya yi ya ci gaba da driving. A natse ya ƙarasa da su gidansa ya yi horn wani tsoho ya zo ya buɗe. Kallonsa ta yi cikin mamaki. Ni fa ba ni za ka kawo ni nan ba, kar Umma ta ji na daɗe. Shiru ya yi mata har ya je inda ya kamata ya yi fakin ya faka. Still bai tanka mata ba ya buɗe motar ya zaga ya buɗe mata. Fito mu shiga ciki. Ba inda za ni, kawai ka maida ni. Ai ba ta ƙarasa magana ba ta ji ya sure ta ya yi sama da ita.
Watsalniya ta shiga yi da ƙafarta. Bai ajiye ta ba sai a tsakiyar katafaren gadonsa. Wa na kama? Wallahi ni ne amma ka ƙyale ni in koma gida. Ɗaure fuska ya kamar bai taɓa dariya ba. Ke kina da gidan da ya wuce nan? Kina magana wallahi sai kin kwana 2 a nan. Murmushi ta yi, wallahi wasa kake yi, wa zai ba su Hibba abin nan? Murmushi ya yi, am meye abin nan ɗin? Shiru ta yi tana sunna kai. Rankwafowa ya manna ma kuncinta sumba. Wata wawuyar ajiyar zuciya ta saki da sai da ya ba shi mamaki, sai dai ya basar. Ya ɗaura hannunsa ya janye mayafin jikinta ya zo daidai ƙirjinta. Ta ƙanƙame mayafin a kan ƙirjinta saboda yadda breast ɗinta suka turo ta saman rigar ba ta so ya gani. Please kar ki dakatar da ni. You are my pleasure, ya faɗa cikin wani irin husky sound. Jikinta rawa ya kama yi kar-kar-kar, ba ta yi aune ba sai dai ta ji ya warce mayafin ya wurgar ƙasa. Oh breast, ya kai bakinsa saman breast ɗin da ya fito ya manna masa kiss, sai dai ba ita kaɗai ba shi kansa da ya yi kissing ɗin breast ɗin sai da ya gigice, duba da yau ne first day da ya fara taɓar breast. Hannunsa ya kai ya kwashe ƙasan doguwar rigarta ya ɗaura hannunsa a kan ƙafarta, ya fara jan hannun zuwa kan cinyarta yana sama-sama, har ya kai kan wajen pant ɗinta ya shafa, kan pant ɗin da ya gama jiƙewa jagab. Kan jikinta ya shafa ta kan pant ɗin ya ji ta ƙam a tsaye kamar breast ɗin maza. Wash ta ce a sanyaye, shi kam Adnan yana jin yadda jikinta ya tsaya ƙyam a ta cikin pant ɗinta, shi ma sai dai ya ji jikin shi ya miƙe. A zabure ya janye hannunsa a tsorace, wai dama haka matan suke ambaliyar ruwa? Yatsarsa ya zura a cikin pant ɗinta sosai. Please ka bari. Bakinsa rawa ya kama yi, kawai zan ga kalar ruwan wajen nan ne. Ɗan faɗa min sunan wajen. A wannan lokaci sai da suka kasance da juna. Bayan komai ya lafa ne Adnan ya fara magana. Alhamdulillah, na gode Kulsum, zan tabbatar miki da kin ba da kyauta a inda za a tarairayar miki da ita. Shiru ya yi jin kiɗan wayar Ummi. A tsorace ta kalli agogo. Rintsa bakinta ta yi, na shiga uku na 12n dare, tun bayan la'asar Umma ke kira. Ki ɗauka ai kina tare da ni zan backing ɗinki. Ajiyar rai ta yi, wallahi tsoro nake ji ba zan iya ba. Ƙwace wayar a hannunta ya yi ya ɗaga kafin ta yi wata yunƙuri ya ce, Salamu alaikum Umma, barka da dare. Ba Ummi ba har ta Umma ta ji kunya. Lallai Allah ya bai wa ɗiyata mijin da nake nema wa zuciyata irin shi. Lafiya lau. Dama su biyu ne suke neman mamanmu duk mun tsorata, tun yamma ba mu ji ta ba, an kira wayarta ba ta ɗauka. Umma ɗan matsala aka samu amma ga mu nan a hanya. Subhanallahi, matsalar me? Umma ta tambaya a ruɗe, tsoronta ko hatsari suka yi. Sosa ƙeya ya kama yi, to dama yi mata bayani baby, sai kuma ya miƙa ma Ummi wayar. Iye wato ni ne ban da kunya, ai sai kai ka faɗa. Ajiyar rai Umma ta yi, Ummi. Na'am Umma. Sa kunnenki ki saurare ni, ga yaranki duk sun yi barci don haka ki tsaya ki kula da mijinki sosai. Gobe kwa dawo. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu.